وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Sai ka bi abin da Allah ya aiko wahayin da shi, za ka yi aiki da shi. Kar ka biye wa mutanen duniya. In ka biye wa yawancin mutanen duniya, yudilluka an sabilillahi, za su raba ka da hanyar Allah. Wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in yattabi'una illa zan, ba su da gaskiyar da suke bi sai zato kawai suke bi. Wa in hum illa yakhrusun, sai ƙarya, sai ƙarya, sai aune aune. A inda siyasar duniya ta saba da addini kenan. Shi addini yawancin mutane ba su da imani yake cewa, walakin na aksaran nasi la yu'minun. In an kasa mutane kashi huɗu, sai a samu kashi ɗaya ne kawai zai zama musulmi, kashi uku duk ba za su zama musulmi ba. Sai a ja waɗannan kashi uku a baya, a ce in hum illa kal an'am, waɗannan kamar dabbobi suke, musulmi suka koya musu addini. Kashi ɗaya yana gaban Allah, shi kuma a dube shi a ce walakin na aksarar nasi la ya'lamun. Kashi ɗaya nan shi kuma yawancin su ba su san addinin ba, su dai masu addini ne amma ba su da ilimin addini. Dan kuwa sake kasawa kashi huɗu, sai a ɗauki kashi uku waje ba cikin jahilai. Jahilai a mai da su jama'an baya ne, sai sauran kashi ɗaya ke nan a tashi gaban Allah a ce shi ne na Allah, shi ne ɗan adam, shi ne musulmi, shi ne mai ilimin addini, kashi ɗaya. Wani dube shi kuma sai aka sa shi kashi huɗu, a ce walakin na aksarakum lil haqqi karihun. Ko kuma malaman addini, masana addini, yawancin ku ba kwa son gaskiya saboda neman farin jini, neman girma, neman mutane, kada faɗi gaskiya zaɓa wa mutane ko kuwa zaɓa wa hukuma. To sai kashi ɗaya ne zai saura, shi ko ya ta kuka gaban Allah yana ce, ya Allah, yan uwan mutane sun ki su fahimce mu, su zama masu addini, sun zama dabbobi, sun zama kafirai. Mu ɗin musulmin yawancin mu babu ilimi a cikin addini, ga su musulmi na ba su da ilimin addini. Haka kuma malaman da suka saura su kuma yawancinsu ba sa son gaskiya, ga gaskiyar amma yawancinsu ba sa son gaskiya don neman girma ko neman zaman lafiya da mutane ko don a ce mai halin kirki ne. Walakin na aksarakum lil haqqi karihun. Kai nan sun yi ta kuka, sun yi ta kuka, sai Allah ya ba su haƙuri su kashi ɗaya nan da suka saura. A ce musu inna waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un.
Wa yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu wa inna hizballahi humul ghalibun. Allah ya ce wannan kashi da ya saura da yake kuka gaban Allah, duk mutane sun guje shi, sun ƙi shi, wannan saboda su gane musulunci ba suka zama kafirai, wannan kuma su gane ilimin musulunci ba suka zama jahilai. Malamai kuma ba yawancin su ba sa son gaskiya. Sai Allah ce inna waliyukum Allah, kowa in ya ƙi ku, albishirin ku Allah yana son ku, Allah shine mai jibintar ku, wa rasuluhu, da manzonsa yana son ku, wallazina amanu, da dukkan mutane na farko da na ƙarshe wanda kuke mutane mu'minan gaskiya, wallazina amanu wa inna hizballahi humul ghalibun. Ai gayyan Allah komai kankantar su su ne masu rinjaye. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. A nan ake gaya wa annabi kenan, wai turi inda za ka biye wa aksar man fil ardi, yawancin mutanen bayan duniya, yudilluka an sabilillah, za su bace ka daga hanyar Allah. In yattabi'una illa zan, ba sa kan gaskiya, zato kawai suke bi. In yattabi'una illa zan in hum illa yakhrusun, su dai sai aune aune da karyace karyace abin da suke cike kenan.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka ya Rasulullahi, huwa a'lamu, shi ya san bi man yadhillu an sabili, wanda yake ɓadda mutane ko yake bata daga hanyar Allah. Yadhillu wato ba muta'addi ba ne, fili ne lazimi. Yadhillu masu bacewa an sabili, shi ya san masu bacewa daga hanyarsa. Huwa alam, shi kuma shi ne ya san bil muhtadina, wanda suke shiryayyu, shi Allah.
فكلوا مما ذكر اسم الله إن كنتم بآياته مؤمنين.
Fakulu mimma zikra smullahi in kuntum bi ayati mu'minin. A baya mun yi maganan cewa kafirai suna faɗin maganganu na jawo hankalin jahilai: idan malamai sun ce kaza, ku ku ce kaza; idan musulmai sun ce kaza, ku ku ce kaza. Har a komo kan wai Allah ya yanka dabba da kansa, amma ya ce kar a ci, sai dan adam ya ɗauki wuka bakin ƙarfe ya yanka dabban, an ce a ci. To Allah ya ce ku rabu da su ne gaba ɗaya. Fa kulu mimma zikra smullahi alaihi. Duk dabbar da aka yanka da sunan Allah, in dai dabban ana cin ta ba irin alade ba ne, to ku ci wannan dabbar, kar ku damu da magana masu cewa yankan Allah da yankan mutane. To ku ci ma zikra smullahi daga cikin dabbobin da aka wani sunan Allah aka yanka su. In kuntum mu'minina, in dai ku masu imani ne, ku yarda da abin da Annabi Muhammad yake faɗa sallallahu alaihi wasallam.
وما لكم ألا تأكلوا مما عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
وما لكم ألا تأكلوا.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا من الناس
وإن كثيرا ليضلون
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم. Yawancin mutane suna ɓadda mutane da son zuciyarsu, ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, huwa a'lamu, shi ne wanda ya san bil muhtadin, shiryayyu. Wa lakum alla ta'kulu mimma, ya ku jama'an musulmi, ma lakum, me ya same ku, alla ta'kulu mimma zikra smullahi alaihi, ba za ku ci abin da aka yanka da sunan Allah ba? Kafirai sun ce wai abin da ya yi mushi Allah da kansa ne yanka, abin da kuma mutum ya yanka da bakin ƙarfe da wuka ya yanka. Suna gudanar da mutane irin wannan, suna jawo hankali, suna batar da su.
Allah ya ce wa malakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi alayhi, me ya same ku ba za ku ci dabbar da aka yanka da sunan Allah ba? Malakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi alayhi.
وقد فصل لكم.
Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum. Ya Allah ya riga ya yi muku bayani billah billah abin da ya haramta gare ku, ya ce muku hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Ai Allah ya muku bayani abin da ya haramta. Akwai inda ya nuna muku addini ma gaba ɗaya abin da addini ya haramta gashi na haɗe. Ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Ku taho in karanta muku abubuwan da Allah ya haramta, ba irin naku na haramta son zuciya na jahilci na gargajiya ba. Da sa'iba wasila ha irin waɗannan. A ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Alla tushriku bihi shay'an. A daina tsafi, ba a tsafi, an hana tsafi, musulunci ya hana tsafi. Wa bil walidaini ihsana, a kyautawa iyaye guda biyu. Allah tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan.
ولا تقتلوا أولادكم.
Wala taqtulu auladakum min imlaqin, ku daina kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Wala taqtulu auladakum min imlaq.
نحن نرزقكم وإياهم.
Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wala taqrabul fawahisha, kuma ku nisanci duk abin da yake na alfasha, shine zina da luwaɗi da maɗigo, duk abin da yake kusa da zina ku yi nesa da shi. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana, wanda yake bayyananne da wanda yake boyayye. Bayyananne kamar karuwai, ga su nan da gidajensu, kowa ya san karuwai ne, suna sai da kansu. Kun san mazaje da suke shiga wajen su, suna zuwa suna sayen su. Wannan zina bayyananne kenan. Zina boyayye kuwa, mai gida yana zaune, akwai wata mai zuwa tana gaishe shi, tana ce masa yayana ko malam nawa ko ɗan uwan matar, yar uwan matarsa ce ko yar wani kamo dai hakan nan, za ta je ta gaishe shi, amma abin da suke yi lalata suke yi a ɓoye da wannan suna. To duk akwai irin waɗannan, duk abin da yake bayyane na zina da abin da yake ɓoye na zina ku yi nesa da su. Abin da yake bayyane na liwaɗi da maɗigo da abin da yake ɓoye ku nesa da su. Wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan. Wala taqtulun nafsa, an hana a musulunci ba a kisan kai dan mutu dan adam, ba a kisan dan adam. Allazi harrama Allah bil haqq. Ran dan adam wanda aka hana a kashe shi illa bil haqqi, sai dai haƙƙi ya kama shi. Haƙƙi yana kama shi in ya ridda, haƙƙi ya kama sai ya kashe shi. In ya kashe wani musulmi, haƙƙi ya kama shi sai ya kashe shi. Idan ya hana zaman lafiya, za a kama shi a kashe shi. Yanzu haƙoƙi da ke da suke halatta jinin ɗan adam illa bil haqq. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kar ku kashe rai na ɗan adam wanda Allah ya haramta kashe shi illa bil haqq, sai dai haƙƙi ya kama shi.
ذلكم وصاكم به.
Zalikum, waɗannan abubuwa da aka lissafa muku, abubuwan da Allah ya muku wasiya da shi kenan, wanda shi da kansa ne ya haramta ya ba ku a rubuce, ba irin naku na ƙarya, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Wannan Allah ne ya bayar a rubuce, su ne haramtattu a cikin musulunci. Zalikum, wannan shine wasiyyakum bi, wanda Allah ya faɗa muku, ya ƙarfafa, domin wasiya wanda zai tafi shi ne yake yin wasiya. Amma Allah in ya faɗi magana, ya faɗi wasiya, ya faɗa ya ƙarfafa kenan. Allah ya faɗa muku, ya umurce ku, ya ƙarfafa. Wasiyyakum bihi, abin da ya muku wasiya da shi kenan, la'allakum taqilun, ko za ku kawo hankalinku ku gane. To waɗannan abubuwa da Allah ya haramta kenan, ba irin haramci na mutan da ba, ko haramcin kabila, ko haramcin dodo, ko haramcin gargajiya.
فصل لكم ما حرم عليكم.
Qad fassala lakum, Allah ya muku bayani filla filla ma harrama alaikum, abin da ya haramta muku, illa ma turirtum ilai, sai dai in larura ta kama mutum Ya rasa abin da zai ci, to nan sai a halatta masa cin mushe ya yi maganin yunwa da za ta kashe don kar a kashe shi, kar yunwa ta kashe shi, ya an yadda ya ci mushe, an yadda ya ci duk abin da haramta. Sai guda biyu ne kawai ba yadda za a halatta, ba yadda za a halatta masa naman ɗan adam ɗan uwansa, ba yadda za a yi halatta masa giya ya sha, sai dai in wani abu ya shakari wuyansa an ce ya sha giya abin zai wuce, sai ya sha giya saboda wucewa da abin da ya shakari wuyansa, muryarsa, wuyansa, wuyansa. Illa ma turtumu ilai wa inna kaseeran, sani yawan mutane da yadilluna bi ahwa'ihim, suna ɓadda mutane bi ahwa'ihim da soyayyar zuciyarsu bi ghairi ilmi, ba tare da ilimi daga Allah ba.
Inna rabbaka huwa a'lamu
Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili.
بالمهتدين.
Inna rabbaka, ji Allah Ubangijinka, huwa a'lamu, shine masani, bil muhtadina, na shiryayyu, shine ya san shiryayyu.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wa zaru zahira al-ismi wa batina.
إن الذين يكسبون الإثم.
Innal ladhina yaksibuna al-isma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Wa zaru zahira al-ismi, kamar yadda aka ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha ma batan. To duk abin da aka ce maka zunubi ne, alhaki ne, to Allah ce ka rabu da shi ko a bayyane ko a ɓoye. Wa zaru zahiral ismi batina, duk abin da zai ja maka zunubi ko bayyane ne ko bayyane ne, ka rabu da shi. Wa zaru zahiral ismi batina innal ladhina yaksubuna al-isma, mutanen da suke aikata miyagun laifuka, sai zauna da sanu za su saka musu ma kanu yaktarifuna, abin da suke aikatawa.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
فلا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله وإنه لفسق.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Maganar da aka yi na baya, kafirai suna cewa mushe yankan Allah ne, amma addinin Annabi ya hana a ci yankan Allah, amma addini ya yarda a ci yankan ɗan adam wanda ya yanka da baƙin ƙarfe. Shine Allah ce to wanda aka ce a ci na yankan nan shine mai kyau, shine wanda Allah ya ba da dama a ci. Wanda wancan ko wanda ya mushe tare da dukkan abubuwan da aka haramta an muku labarin su filla filla, su ne haramtattu daga wajen Allah. Wannan kuma bayan za a yi ku nesa da su, tun da Allah ya ce shine halal din da za ku ci. In an yanka dabba da sunan Allah, bismillahi, to sai a ci. Amma yanka dabba da sunan dodo ba a ci. In dabba ta mutu da kanta ba a ci. In wani abu ya buge ta mutu ba a ci. An lissafa muku dai abubuwan da aka haramta muku. Wa ma lakum alla
ولا تأكلوا مما
wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Wala takulu, kada ku ci, mimma lam yuzkar ismullahi, duk dabban da ba a ambaci sunan Allah wajen yankanta ba, kar ku ci. Wa innahu lafisq, yin haka fita hanyar Allah ne, fasikanci ne, kuma mushe ne wannan abin tunda ba yanka shi da sunan Allah ba. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedanun aljannu suna yin wahayi wa shedanun mutane liyujadilukum, don su yi jayayya da ku. Su ce wai mushe yankan Allah ne, na yankan mutane kuma da bakin ƙarfe suka yanka. Saboda haka zuwa nasu wanda Allah ya yanka mushe ɗin nan shine abinci, ya fi wanda mutane suka yanka da kansu. Shine Allah yake cewa menene zai hana ku ci abin da aka yanka da sunan Allah, bayan kuma Allah ya muku bayani filla fillan abin da ya haramta? Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim.
Shaidanu suna yin wahayi wa ƴan uwansu shaidanun mutane su faɗa muku magana wanda za ta iya gigita hankalinku, liyujadilukum, don su yi jayayya da ku.
وإن أطعتموهم.
Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. In dai kun bi maganar su cewa mushe yankan Allah ne, ku yi ta cin mushe, to kun zama kuma arna kamar su kenan. Wai da za su kuka biye musu, kuka yarda da abin da suke faɗa mushe yankan Allah ne, kuka ci mushe, innakum ku la mushrikuna, kuma kun zama arna kamar su.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. A lokacin da annabi yake Makka sallallahu alaihi wasallama, kafirai suna gaba da shi, suna gaba da addininsa, suna wahal da mabiyansa. Sai ya roƙi Allah ya ce, Allah, ina roƙonka ka ƙarfafa addinin nan nawa da ɗayan umarorin garin nan guda biyu. Akwai umarori a Makka, kowanne abin tsoro ne, Umar bin Khattabi namu da Amr bin Hisham Abu Jahali kenan, su ne manyan kafiran garin wanda ake tsoron su. To annabi ya ce in ya samu ɗaya daga cikin waɗannan, to Allah zai kiyaye masa addininsa da jama'ansa da ɗayan umarori guda biyun nan. To da ya roƙi Allah, sai Allah ya karɓi addu'a su, sai ya bashi Umar bin Khattabi, bai bashi Abu Jahali ba. Amma kana mayyita, sai yanzu da mutumin da yake macece ne, gawa ne, fa ahyaynahu, sai muka raya shi, muka mayar masa da rai, waje'alna lahu nuran, bayan mun raya shi muka sa masa annuri, yamshi bihi fin nas, yana yawo da annurin sa cikin mutane, da rai da lafiya da annuri cikin mutane. Kama masalu fi zulumati laysa bi kharijin minha, a hada shi da mutumin da yake cikin dufan kafirci da jahilci, laysa bi kharijin minha, wanda ba zai fita daga cikin wannan dufai ba. Kazalika
زين للكافرين. كذلك زين للكافرين.
Kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. To shi dai sai na Umar Allah ya raya shi, shi ma dama babban kafiri ne kamar su, amma Allah ya raya shi, ya sanya masa nuri, yana yawo cikin mutane, yana shiryar da mutane shi ma. Wa man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran, yanzu mutumin da yake matacce ne muka raya shi, muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nas, yana yawo da hasken nan a cikin mutane. Kamar masalobin zulumati, a hada da wanda yake cikin dufai, kafiri wanda ba yi niyyar musuluntar da shi ba, kamar Abu Jahali. Kamar masalobin zulumati yana cikin dufai, laysa bi kharijin minha, ba zai fita daga cikin dufan kafircin nan ba. Wato wannan aya ta nuna Abu Jahali ba zai musulunta ba, kuma haka ya bai musulunta ba din. Kamar masalobin zulumati laysa bi kharijin minha kazalika, haka yadda ka gani ya Rasulullahi, haka zuyina lil kafirina, aka gabawa, aka ƙawata kafirai ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa. Suna ganin abin da suke kai ɗin nan an ƙawata musu shi, suna ganin shi ne mai kyau.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Haka Ubangiji yakan yi ibtila'i, in ya aiko manzo a gari, sai ya sa mutanen da za su bi shi masu rauni ne, talakawa ne, masu ƙanƙantan abin hannu, masu rauni. Sai ya sa manyan gari kuma su ɗauki kafirci suna wahal da su wanda suka musulunta ɗin nan. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, haka muka sanya kowane gari a Akabira mujrimiha, manyan masu laifi, manyan makiya, su ne manyan garin kowane gari. Liyan guru fiha, domin su yi ta makirci wa addini. Amma yan na ba makircin da suke ba zai zama komai ba illa da yan guzin, sai dai suna makircin nan wa kansu ne. Wa ma yashkuruna, su dai ba sani ba, amma kansu suke wa, abin su zai lalace suna gani. Haka kuma aka yi ranar da Sayyidina Umaru ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ya fito da makami yana neman sa wai zai kashe shi, wai yana neman Annabi wai zai kashe wai. Sai aka tambaye shi mai yayi, baka ji labari Hamza ya shiga abin nasa ba? Suka ce ai Hamza dan uwansu ne, dama mutumin gidansu ne. Ga yar uwarka Fatima bintul Khattabi ta bi Muhammadu, kake damuwa da mutum Muhammadu ya bi Muhammadu? Ce kai dai ce su gaskiya ta bi Muhammadu, ta bi Muhammadu. Sai ya daina neman Annabi kenan, sai ya tafi gidan Fatima yar uwarsa bintul Khattabi. Zai shigo sai suka hango shi yana zuwa da ita da mijinta daga cikin ɗaya daga ɗaya mubashiratu bil janna. Suka hango shi take ta kofofin kyaure, suka ce a'udhu billahi, ga mugun kafirin nan yana zuwa wurin mu, Allah kiyaye mu sharrin sa. To sai mijinta ya ce Khabbab bin Arat, malamin su mai koyi musu da Alqur'ani, ce bari mu koyi kana, idan ya shigo ma sai ya same ni ni da kanwarsa, amma kar ya same ka, abin da zai maka bashi da kyau inda ya same ka. Suka ɓoye malam, suka zama su biyu, sai ya shigo, suka ce, sai ya ce musu kai, me nake ji kuna gurnani kuna yin abubuwa? Ya magana muke, hira muke tsakaninmu. A an ce kuna karanta abu Muhammadu ne. A ni magana muke yi a junanmu ne. A an ce kuna karanta abu Muhammadu ne. Sai ya tsananta, sai ya kama mijinta da kokuwa, sai ya kada shi, kasan sai na wurin da ƙarfi, ya kada shi, sai kanwar ta zo tana dukan yayan nata, tana ce kafuri ka ta san min mijina, kafiri ka ta san min mijina, makiyin Allah ka ta san min mijina. Sai ya mare ta, da ya mare ta sai jini ya fito. Sai Allah ya karkata ta zuciyarsa, sai ya ji tausayi, sai ya ta zuciyarsa, sai ya ji tausayi, sai ya tashi daga kan shi mijin nata, surukin nasa, ya ce to gaskiya ku ba ni abu Muhammadu nan nima in karanta. Shi kenan sai suka ba shi abin da suke karantawa, sai yana karantawa. Umaru yana daga cikin mutane 17 na Makka wanda suka iya karatu, suka iya rubutu. Sai ya kama karatu, Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ya girgiza kai. Tahi ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sai ya girgiza kai. Tanzilan mimman khalaqa al-ardha was samawati al-ula, sai ya girgiza kai. الرحمن على الأرش استوى, sai girgiza kansa. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thari, girgiza. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, duk karatun da ya kasa ya girgiza kai. Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asma'ul husna, sai girgiza kai. Sai ce kai kai, abu Muhammadu nan wallahi gaskiya ne. Shi Umaru ya ce gaskiya ne. Sai ce musu to kai, Muhammadu yana ina yanzu? Sai aka ce yana Darul Arqam. Ya ce a kai shi Darul Arqam ne, je wajen Muhammad din. Sai ya ɗauki hanya zuwa Darul Arqam. Sai mutane Darul Arqam sun hango shi ma ta wajen kyaure ko kyaure, suka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafuri yau ne suke tafe da shi zuwa gare mu.